Ana zargin yanzu haka wani rikici ya balle a jihar Kano da ta kai ga rasa rai a cikin wannan dare na ranar Talata 18 ga watan 6 na shekarar 2024. Inda kamar yadda kuke gani cikin wannan dare rahotanni suka tabbatar mana da cewar an samu ɓallewar rikicin daba a tsakanin al'ummar unguwar Ja'en Makera da kuma unguwar Ja'en 'yan dillalai da ke gabaki ɗaya a yankin Sharaɗa a jihar Kano. Inda har kawo wannan gabar rahotanni suka tabbatar da cewar rikicin ana ci gaba da yi, wanda ya faro asali tun daga wajen misalin ƙarfe 11 da wani abu na wannan dare har kawo wannan lokaci. Inda rahotannin suka tabbatar da bayyana cewar har ma ta kai ga kashe mutum ɗaya, wato kwamandan bijilanti na wannan yanki, wato Mukutar Abdullahi, wanda aka fi sani da Baballiya.
Ya mutu.
Miji shi ne gata na, za su kashe min shi. To, kashe shi. Allah zai.
Inda rikicin daban ya hargitse a tsakanin al'ummar wannan bangarori guda biyu cikin wannan dare. Al'ummar yankin tuni suka shiga cikin ɗakunansu tare da kulle kayuwansu a cikin ɗaki domin gudun abin da kaje ya zo. Kamar yadda idonku yake gane muku, zuwa yanzu dai rahotanni sun bayyana zargin kisan wancan kwamanda na bijilanti a wannan unguwa. Kazalika bayan kashe shi faɗan ya ci gaba da ruruwa har kawo wannan lokaci a cikin wannan dare. Wanda da yawa daga cikin al'ummar yankin wasu daga ciki ke ci gaba da kiraye-kirayen waya tare da kira akan mahukunta da su ƙoƙarin kai ɗauki a wannan yankin, duba da mummunan rikicin da yake ci gaba da faruwa a wannan dare a tsakanin 'yan daba a wannan yanki, da kuma kan wanda duk ta sama a wannan dare. Faɗan daba dai wani al'amari ne da jami'an 'yan sanda a jihar Kano ke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan matsalar wanda yake faruwa a mabambantan unguwanni a faɗin jihar Kano. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.